Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka za ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wani abubuwa da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda wasu ba sa jin daɗin hakan. Hakan ne sa a yanzu haka za mu kawo maka wasu rahotanni domin ka saurara ka ji dukkan al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Amma kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka san yadda abubuwa suke tafiya a dangane da lamarin yadda mutane da yawa suke ta maganganu game da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Sai dai kuma batu na musamman wanda mutane da yawa suke so su ji ci gaba shine batun sababbin kuɗin AES wanda aka bayyana cewa za a fara aiki da su. Har sabuwar shekara ta shigo, har yanzu mutane da yawa sun ji shiru. Kuma fatan mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar shine a fara amfani da waɗannan kuɗaɗen domin samun ci gaba da kuma samun zama na musamman a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙaddamar da wani tsari na samarwa da jami'an hana fasakorin ƙasar muhalli na zamani don ƙarfafa musu gwiwa wajen aiki. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen AES da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ke ƙoƙarin yin aiki tare kan harkokin shige da fice a tsakaninsu, kamar yadda za ku ji a rahoton Salisu Bukari daga Yamai.
Sannan a hankali dai, tun bayan da ƙasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso suka gama ƙarfi a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta AES, ma'aikatu daban-daban, musamman ma da suka shafi fannin tsaro da bunƙasa tattalin arziki kamar na kwastam na waɗannan ƙasashe, sun aiwatar da tsare-tsare ta yadda ƙasashen uku za su ci ribar wannan haɗaka a fannoni da dama. Ta haka ne daga nata ɓangare, don ganin ta bi sahun ƙasashe makwabta, gwamnatin ta Nijar ta shirya samar da katafaren tsari na babbar cibiyar kwastam ta ƙasa da za ta sa ido don cimma wannan buri da ƙasar ta sawa gaba na bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta tsaro a iyakoki ta hanyar zamanantar da kayan aiki na ma'aikatan kwastam tsakanin waɗannan ƙasashe uku. Abu Ubandawaki shine babban daraktan kwastam na ƙasar Nijar.
Ce qui permettra aux agents des douanes.
Wannan mataki na gwamnati na samarwa babbar ma'aikatar kwastam ta ƙasa cikakken muhalli na zamani zai baiwa jami'an kwastam cikakkar dama ta gudanar da ayyukansu na bunƙasa tattalin arziki da tsaron iyakoki na ƙasa cikin tsanaki.
Entre les différents services.
Da yake magana daga nashi ɓangare, Kanal Mummun Hamidu, tsohon jami'in kwastam na ƙasa mai ritaya, ya ce samar da muhalli mai hawa 10 ba ƙaramin ci gaba ne a wannan lokaci da ƙasashen na AES ke son aiki da kayayyaki na zamani don samun ci gaban da ake fata.
To wanga abu da za a yi ma Niger, Duwan za su wadata su yi abin da duk ya kamata su yi, tunda ci gaba ne ga kasanmu a ce Nijar ya kai wannan matsayi.
Da yake magana, babban daraktan ma'aikatar kwastam ta ƙasar Mali, Kwantarola Ahmadu Konate, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar duniya ta ma'aikatan kwastam reshen yammacin Afirka, ya yaba hulɗar da ke tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta AES a fannin ma'aikatar kwastam.
La première, c'est la collaboration entre les douanes du Burkina.
Ya ce abu na farko shine haɗin kai da aka yi tsakanin waɗannan ƙasashe uku. Abu na biyu shine ƙarfafa tsarinmu na tsaron iyakoki, samun daidaito a fannin siyasa tafiyar da aikinmu da kuma zuba jari don samar da kayayyakin aiki na zamani. Sannan abu na uku shine nuna juriya da taimakekeniya tsakanin hukumomin namu na AES.
De la Confédération de l'AES.
Duk da wannan mataki na haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashe a fannoni da dama kamar wannan na kwastam, wasu na ganin cewa batun kuɗaɗen fito na kayayyakin Nijar da ke biyowa Burkina Faso game da matsaloli na tsaro na taka rawa wajen assasa tsadar kayayyaki na amfanin yau da kullum. Sai dai a cewar Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu kula da shigo da fitar kayayyaki, lamarin ba haka yake ba.
Tsadar kaya ba ta da dangantaka da transit tsakanin Togo zuwa Burkina zuwa Nijar, a'a. Ta danganta ne ga kayan da kansu daga yadda ake ɗauko su a duniya. Kowa ya san kaya sun ƙara kuɗi. Na biyu, kuɗin transport shi ne ya ƙaru ƙwarai. Shi transit ana ɗauka ne kashi 2.5% na valorkin kaya. In ƙasa ɗaya aka ƙetara, ita ake ba wannan kuɗi. In ƙasa biyu aka ƙetara, wannan ƙasashen su za a ba kuɗin.
Babban kalubalen da ke haddasa tarin matsaloli duk kuwa da wannan haɗin gwiwa shine na matsalar tsaro da ke haddasa tsawon lokacin da ake ɗauka bisa hanyar Togo, Burkina Faso zuwa jamhuriyar Nijar. Amma kuma masu lura da al'amura na ƙasashen uku na ganin cewa ganin irin kwararan matakai da waɗannan ƙasashe ke ɗauka, za a iya cewa sannu-sannu ba ta hana zuwa.
To har yanzu muna Nijar ɗin, inda a yayin da duniya ke bikin ranar kansa a yau, ƙasar ta ƙara faɗaɗa yin gwaji ga al'umma domin zakulo masu ɗauke da cutar da kuma magance ta. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta keɓe ranar 4 ga watan Fabrairun kowace shekara domin faɗakar da mutane kan wannan cutar. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da wannan rahoton.
Gane ko? Wanga kuma ciwon nono ne na kansar ya kama mace. Kuna gani yadda ta bari duka nonon ta ya riga ya lalace, ya cakule.
Wata jami'ar kula da wayar da kawunan jama'a kenan a babbar cibiyar yaƙi da cutar kansa ta ƙasa ke faɗakar da tarin maza da mata da suka halarto a wajen taron wayar da kawunan al'umma kan wannan cuta ta sankara. Inda kuma ake musu gwajin gano sankarar mama da ta hudar bakin ma'aifa ga mata da kuma sankarar salkar fitsari ga maza. Madauramatu Abdu, mai kula da harkokin sadarwa a wannan cibiya, ta bayyana mahimmancin wannan shiri na wayar da kawunan jama'a a game da wannan cuta ta sankara.
Muna so mutane su gane duka ciwo, ko ba ma na kansar ba, tun ka ji shi a cikin jikinka kakka zamna, kai zabura tun yana ƙaramin shi ka zo likita. In ka zo likita, cikin ikon Allah ana samu a taro kan shi. Kamar yanzu mu nan a Niger akwai wasu abinci haka da suke shigowa mu ci daga ƙasashen waje cikin gwangwani ko kuma kusu wani ran mashi da wani sauransu, ana sa sinadarai cikin shi ana rihewa, abu zai kaga yayi kusan shekara wata nawa kai baka sani ba, ka zo ka siya ka ci a cikin jikinka. Duka wannan abubuwan suna dan taimaka cikin abin nan. Kuma muna so mata su dinga kula da abincin mu namu na gargajiya, kamar in na ɗauki su wani 'yan makka, su wani kwankwambur, su wani shu da wani waye, duk su da komi.
Malama Aishatu Madugu na daga cikin matan da suka halarci wannan taron gangami na wayar da kai.
Ni zo wadda ni tare da ƙaunata nake wadda ba ta lahiya. Da Zandar mun ka zo nan ga nono dai take da matsala ita ma. Dan kululu da ake ji ga nono. To an ka hidda mata. Bayan hidda wannan, yanzu cikin shekara ta biyu matsala kuma ta koma ta zama sabuwa. Kenan abun nan inda an dan mai da hankali tun da wuri da matsalar ba ta kai haka.
Su ma dai iyaye maza ba a bar su baya ba a wannan rana da wajen neman sanin ilimi a game da wannan matsala ta sankara, musamman ma wacce ke kama salkar fitsari da aka fi sani da suna prostate a Faransance.
Wannan ciwo ne wadda akwai illa gare ta ga mutane. Shi yasa na ce kowa ya zo ya yi bincika kan shi, kana da shi kana shi ko baka shi, ya kamata kai da namiji sai ka zo ka bincika. Tun da ciwo ce wadda ba tana yawa ta same ka kai baka gane ba. Na taba gani kuma wanda na ga mata kashe shi ma.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Nijar ta bayyana cewa jinkirin da jama'a ke yi wajen zuwa likita da tsadar kuɗin magungunan sankara ko na yin tiyatar ta da ma kuma rashin wadatattun kayan aiki a gidajen asibiti na daga cikin dalilan da suka sa cutar ke yawan kashe jama'a a ƙasar ta Nijar. To sai dai ministan lafiya na ƙasar Nijar Mai Desan Major Garba Hakimi ya ce Gwamnatinsu ta samar da sabbin kayan aiki.
Grâce aux efforts des plus
Ya ce a bisa ƙoƙarin gwamnati, babbar cibiyar yaƙi da cutar kansa ta ƙasa ta samu sabbin kayan gwaji da nan tiyatar sankara na zamani. Ko a shekara ta 2024 da ta gabata, wannan cibiya ta yi aiki ga mutane 753 da suka hada da yara 56 'yan ƙasa da shekaru 15.
Centre national de lutte contre le cancer.
Alƙaluman ma'aikatan kiwon lafiya na ƙasar Nijar dai sun nuna da cewa cutar kansa na ƙaruwa ne a kowace shekara a ƙasar, kuma mata su ne suka fi fama da wannan larura, musamman mata nono.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka sa ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka game da yadda kake ganin al'amura da dama suke kasancewa a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke ganin mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso yake kasancewa a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko na ƙasar Mali ko na ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin wasu al'amura da dama suke wakana a halin yanzu. Domin na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan haka. Mutane da yawa a yanzu haka daga ƙasar Mali, daga ƙasar Burkina Faso, babban burinsu shine a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa fara amfani da waɗannan kuɗaɗe su ne za su sauya wasu al'amura a dangane da ƙasar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. A yanzu haka kai mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara game da waɗannan sababbin kuɗin da ake ta batu za a fara aiki da su? Domin na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan haka. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.